Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Rayuwa kenan. Idan ka ga mutum, kar ka wulaƙanta shi. Ko yaya ɗan adam yake a rayuwa, idan ka gan shi, kar ka wulaƙanta shi. Ɗan adam ba abun wulaƙantawa ba ne. Duk ɗan adam ɗin da ka gani a doron ƙasa, wallahi Allah yana son kayansa. Idan kai ba ka son shi, to bai kamata ka rinƙa wulaƙanta ɗan adam ba. Yanzu misali, akwai matar da suke zaune da mijinta, sai suke cin abinci, sai abincin sai ya yi ragowa. Da abincin ya yi ragowa, sai ta jujjuye ta harhaɗa, ta harhaɗa, almajiri sai ya yi bara. Sai ta ce, "Bari in ba almajiri wannan ragowar abincin." Sai mijin nata ya ce, ba za a ba shi ba, ya je ya nemi na kansa. A ƙarshe abincin nan an zubar da shi ne. Ana zaune, ana zaune, ana zaune, wata rana katsam sai Allah ya kawo mutuwar aure. Sai aurensu ya mutu da wannan mutumin. Ta je ta dinga zawarci, ta yi zawarci, Allah ya taimake ta, sai ta samu wani, sai ta zo ta aure shi. Da ta aure shi, suna zaune, shi ma sun gama cin abinci. Sun gama cin abinci, abincin da ya ragowa, sai ta ce, "Bari in tattara a ba wa wannan almajirin." Sai ya ce, "Eh, ai kwa ma samu lada." Sai ta tafi. Tana buɗe ƙofa za ta ba wa almajiri abinci. Ta ba wa almajiri abinci, ta dawo. Jikinta ya yi sanyi, jikinta ya mutu. Sai mijin nata sai ya ce, "Me ya faru ne?" Sai ta ce, "Wani abun mamaki. Tsohon mijina shi ne ya yi bara, na juye masa abincin da muka ci muka rage a cikin gidan nan." Sai ya ce mata, "Ai ranan da kuke cin abinci da shi kika ce bari ki je ki ba wa almajiri abinci, ya ce kar ki ba da abincin nan, ya je ya nemi na kansa. Ai ni ne na yi wannan baran, ni ma wannan ranan." Ta ce, "Kai ne kai bara kuma ka zama haka?" Ya zama mai kuɗi. Kaga ikon Allah, ba shi da amfani wulaƙanta ɗan adam a rayuwa ta duniya. Shi gashi gurbin da ike tunani, shi gashi ya maye gurbin wancan, shi kuma ya hau. To me amfanin haka? To ya kamata a ce mu gyara, wulaƙanta almajiri ba namu ba ne. Duk yanda muka ga ɗan adam a rayuwa, mu yi ƙoƙari mu rabu lafiya da shi. Kyakkyawar mu'amala tsakaninmu da mutane, duk mutumin da ba za ka zauna da shi zuciya ɗaya ba, to kar ka yi mu'amala ma da shi. Kuma kar ka wulaƙanta shi.